Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ba ku manta ba, a nan na zo na sanar muku da labarin wata baiwar Allah da ta sadaukar da rayuwanta domin ‘yan uwanta su yi rayuwa mai inganci. A cikin shekara da ya gabata mun wayi gari Allah ya yi wa wannan baiwar Allah rasuwa bayan jinya, bayan dogon jinya. Ya Allah, ina mai roƙonka, Allah ka sa wannan jinyan ya zame mata kaffara. Ya Allah, na roƙe ka, na san ta aikata maka laifi, amma wannan laifi ne tsakaninka da baiwarka, ya Allah ka yafe mata. Idan ba ku manta ba, duk abin da ta aikata, ta aikata shi ne kawai domin ‘yan uwanta su yi rayuwa mai inganci. Amma daga baya da yake wannan harkan da ta sa a gaba ba harka ba ne na halal, ya zo ya zame mata da na sani. Da na sanin da ya zame mata a nan kuwa shi ne, bayan ta samu kuɗi, duk wani buƙata na rayuwa na duniya dai babu abin da ba za ta iya yi ba. Za ta iya yin komai da kuɗi, ta samu dukiya, amma daga baya me ya zame mata? Abin da aka ce kar ta aikata domin kar a samu matsala a wannan harka da take yi, ta zo ta aikata. Wannan kawai ishara ne Allah ya nuna mata. Babu wayo, ba za ka taɓa yi wa Allah wayo ba, babu wani dabaran da za ka yi wa Allah domin kawai ka tsira wai ko kana son ka ji daɗin duniya. Sai dai wanda Allah ya nufe sa da rahamansa, ko yana aikatawa ya tuba, ko kuma wani abu ya faru da shi har ya je ya tuba. Yanzu dai kun ga yanda rayuwanta ya ƙare. Abun nan ya faru, ta aikata shi domin ‘yan uwanta, amma daga baya fa tsutsotsi suka zo suka fara fita ta cikin gabanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da bata mutu ba, wannan kaɗai ya ishe ta wahalan rayuwa. Tsutsotsin nan da suke fitowa daga cikin gabanta shi kaɗai ya ishe ta wahalan duniya. Ya za a yi da ranka? A ƙasa ma kawai ka ga tsutsa ya kake ji? Balle a ce yana fitowa ne daga cikin jikinka. Ina ganin mutuwa kawai shine hutu a gare ta. Yanzu ta tara arziki, bata ji daɗin arzikin a nan duniya ba. Ba mu san ya can zai kasance mata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kullum idan na karanta wasu labarin, wallahi idan na duba sai in ce kai, duk wannan kayi wancan kayi wannan, kana son ka fita kamar sa'anka, kana so ka fi sa'anka kaza kaza, kana so kayi arziki. Idan na duba cewan fa hanyar arzikin nan fa inda zaka same ta fa ta sauƙi fa, idan kace zaka bi hanyar da bai kamata ba akwai sauƙi, amma daga ƙarshe fa wahalan da zaka sha kaɗai ya ishe ka kayi da na sani. Sai in ce kawai gwara ka jira lokacin Allah. Lokacin da Allah ya ƙaddara maka na samun dukiya shine kawai lokacin da zaka yi dukiyar nan hankalinka a kwance ba tare da fargaban me zai faru nan gaba ba. Amma in kace zaka yi gaggawa, wallahi dole kayi da na sani. Yanzu wa gari ya waya? Tun a duniya Allah ya fara nuna mata ishara. Ƙannenta da tayi abun domin su fa, biyu daga ciki sun bijire mata, ko magana da ita basa yi. Suna mata kallon karuwa. Sun manta da cewan tayi wannan abun domin su ne, ta aikata komai ma domin su ne, domin jin daɗin su ne. Amma daga ƙarshe fa ba su damu da ita ba, ko magana da ita basa yi. Basu samu sun gana da ita har ta bar duniya ba, wanda ita ce silan ko ma me suka samu nan gaba, tunda har ta iya tura su zuwa ƙasan waje. Amma yau gashi ta wayi gari bata nan. Ta wayi gari babu wannan ‘yan uwan nata da ta aikata wannan abun saboda su. Ga kuɗi amma babu amfani. Yanzu ta mutu, ai ba za a kai ta lahira da kuɗi ba ko? Ko binne ta da kuɗin za a yi? Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Na san da cewa ba wayonmu ko dabaranmu ba ne ya sa, ko kuma dabaran iyayenmu ba ne ya sa muka kai har wannan lokacin ba tare da mun yi wasu abubuwan kauce hanya kawai domin samun duniya ba. Ya Allah, ina roƙonka ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ka sa Allah ka kare mu kuma da mummunan ƙaddara. Domin fa idan wannan abun yana cikin ƙaddarar rayuwanka, ko yaya aka kai ga kare ka, ka kai ga kare kanka, sai ya faru da kai. Kawai addu'a shine mafita, amma ba wayonmu ba ne. Sannan kuma don Allah kar ku zagi wannan baiwar Allah. Wannan yana cikin ɗaya daga cikin jarabawanta.
Yana cikin ɗaya daga cikin ƙaddaranta. Ya Allah, ka kare mu, ka raba mu da mummunan ƙaddara. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya mun magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Ku yi subscribing a YouTube channel ɗina domin samun labarai masu ban al'ajabi.